Inda zaman da muka yi dama zama ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, dan shi muka taru, kuma akwai ‘yan uwanmu, almajiranmu, yara ƙanana wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama shi ya ce a koya musu, a nuna musu wane ne manzon Allah ɗin. Sai ka nuna musu, ka koya musu, sannan su san shi. To malam mai Hayatul Islam ya ce ma ma'ana Muhammadun Rasulullah, menene ma'anar Muhammadun Rasulullah? Ya ce amsa ita ce Muhammadun Rasulullah annahu insanun kamilul khalqi wal khuluqi. Shi Muhammadu manzan Allah shi ne mutum ne ba aljani ba, sannan ba mala'ika ba, amma ko masu cewa ya ce shi mutum ne kamar kowa, gaskiya karatun bai tafi daidai ba. Ana basharun mislukum yuha ilayya. A baya dai basharun abin da ake nufi da shi wannan jikin naka, fatar jikin naka, yana gaya mana shi fa ba aljani ba ne, shi fa ba mala'ika ba ne, amma kai ɗin abin da zai bambanta ka da shi ana masa wahayi, kai kwa ka san ba a maka wahayi. Ya ce kamilul khalqi, mai cikakkiyar halitta, wal khuluqi, da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Mursalun, shi manzo ne, shugaba ma daga cikin manzannin annabawa su 120,000 24,000, a cikinsu manzanni 313. To da annabawan da manzannin da ulul azmi didde shi ne shugabansu. Mursalun lil khalqi kullihim, ya ce an aiko shi ne, shi manzo ne ga halitta baki ɗayan halitta. Kar ka yi tsammanin sai kai ɗan adam ɗin, a'a, dukkanin halitta da ka sani, ba iya mutane da aljanu ba, hatta duwatsu, bishiyoyi, koguna, duk wani abu da ka sani, dabbobi, in dai a duniya kake kana cikin kaunu, manzon Allah an aiko shi zuwa gare ka. Bishar'in nasikin li jami'i shara'i'i, an aiko manzon Allah da wata shari'a wacce ta shafe dukkanin shari'o'in da suka gabata a baya. Fala nabiyya ba'dahu abadan, babu wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam har abada. Ya ce idan wani ya ce muku shi annabi ne, ku kashe shi. Malam ya ce ka ambata mana sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jumlatan, a dunkule. Wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Makkatal Mukarramati, kamar yadda yanzu a sayyidi Malam Abubakar ya ce mana an haife shi a garin Makka ko? Ya ce to an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. Waraba'a fi Bani Sa'adin, sannan ƙabilar Banu Sa'ad su suka shayar da shi. Arba'atu Halimatu Sa'adiyya, sannan Halimatu Sa'adiyya ita ce ta shayar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mun sani Haliman nan A shekarar da manzo sallallahu alaihi wasallam zai fito zuwa duniya, a ƙasarsu sai aka yi fari, wahala. To ta fita bayan gari domin neman abin da za ta ci na itace, abincin gari ya gagara, sai dai a fita daji, wanda kuma kullum ɗabi'ar haka take tafiya ila yaumil qiyama. In an wahala an rasa yadda za a yi, sai dai a koma cin ganyen bishiya. Har akwai wanda in ka ci za ka mutu, sai an wanke, an wanke, an wanke da ruwan zafi kamar sau uku sannan a iya ci akan dole. Ta fita bayan gari, sai kuma cikin hikima ta Ubangiji ta ji mai shela yana shela cewar ita fa ta yi arziki, akwai abin da za a haifa a garin Makka, ita kuma ita ce mai shayar da shi. To ta dawo gida, wahala ta sa suka yi tunani cewar bari su tafi birni don neman ƙodago, abin da za su samu su ɗan ci maganin yunwa kar a mutu. Ita kuma ga ta haihu, an sani kuma wacce ta haihu tana da larura ta buƙatar abinci. Babu wadata, sun taho da ita da mijinta da sauran ayari, tana tafiya a bisa jaka, jakar magurguwa. Sannan ‘yar raƙumar da suke samu su tatsa, ita ma ba abinci, sai an ƙoshi ake samun ruwan nono, babu. Da suka taho suka zo garin Makka neman abin shayarwa. Kowace mace saboda rashin arziki, idan ta zo nema aka ce ga wani abin shayarwa, amma mahaifinsa ya rasu tun yana ciki, saboda rashin arziki sai su ce a'a, su sun fito nema ne. In mutum bai da mahaifi ba sa tsammanin za su samu abin da suke so. To su ba su sani ba, ashe shi wannan abin haihuwar duniyar da lahirar ma domin sa aka yi. Suka gama yawo, wacce ta samu ta samu, Halimatu Sa'adiya ba ta samu ba. Shikenan ita ma ta zo, duk kuma kaga masu nema duk sun ji labari. Lokacin tafiya ya yi, amma ita ba ta samu ba. Sai ta ce wa mai gidanta, kai, wannan abin shayarwa da a ce na zo na koma haka ban samu ba, kowa ya samu, ta ai ina ga garan je in ɗauke shi a bisa tilas ko? To shikenan sai mai gidanta ya aminta a shigo da shi ta nan. Sai mai gidanta ya aminta, ya ce ta je ta ɗauka. Da ta je ta ɗauka, a bisa al'adarsu ta kullum, idan dare ya yi, wannan ɗan nata ba shi da aiki sai kuka. Don me? Bai samu ruwan nonon da zai sha ya ƙoshi ba, kaga dole jinjiri ya yi kuka. Shikenan da suka ɗauko suka zo a daren, cikin hikima ta Ubangiji aka je tatsar wannan taguwa, sai aka tatsa, shi mai gida ya sha ya ƙoshi, ita ta sha ta ƙoshi. Ɗansu sai ya zama ya kwana ba kuka. Amma kafin ta ɗauke shi, da ta zo ta samu kakansa Abdulmuttalib.
Sai ta ce abin shayarwa, ya ce akwai, amma kin sani bai da mahaifi, ni ne mahaifinsa, tunda uban uba uba ne. Kin shi kenan. Sai ya ce amma ke ɗin ya sunanki? Sai ta ce Halimatu Sa'adiyya. To ka san Larabawa mutane ne masu hikima, Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. Sai ya ce Halimatun nan hilmu, haƙuri, Sa'adiyyan nan sa'adu, arziki. Sai ya ce ai an gamu. Lokacin da aka ɗauko mata shi yana bacci, ta ce karɓarsa da zan yi, da ya buɗe idansa sai na ga wani haske ya tashi har zuwa sararin samaniya. Sannan ta ba shi mama na gefen dama ya sha, da ta miƙa masa na gefen hagu bai sha ba, sallallahu alaihi wasallam, dan ya san akwai abin shayarwa ɗan uwansa ɗanta da ta haifa. Rahama irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sha na dama kuma ya zo ya sha na hagu, ɗan uwansa me zai samu? Da aka zo aka kwana lafiya ƙalau ba kuka. Asuba ta yi, gari ya waye, mijinta ya je wajen wannan raƙuma ya tatso nono ya sha ya ƙoshi. Halimatu Sa'adiya ta sha ta ƙoshi. Da kansa ya ce kai anya ina gafa abin da kika ɗauko mana nan abu ne mai albarka. Ta ce ni ma na ga haka. Aka gama za a koma gida, kowa ya samu. Cikin tafiya lokacin da aka zo, in ba ku manta ba mun ce jakar da ta hau ma gurguwa ce ko? Yanzu a komawa sai ta zama ita ce jagora. Ana tafiya ta tsere musu, suka ce wai ke wani irin lamari ne da ke haka? Ba ke ce lokacin da muka zo a baya ba jakarki gurguwa? Ta ce haka yake. Yaya yanzu kuma har muna ki jira mu? Sallallahu alaihi wasallam. An ɗauki abin shayarwa mai albarka. Sun dawo gida. Cikin zamantakewarsu ta gida, idan gari ya waye suka tura dabbobinsu daji, sai a ga dabbobin Halimatu Sa'adiyya za su zo ɓulɓulɓul a ƙoshe, dabbobin mutane a rame a ƙanjale, su daki ‘ya'yansu. Yaya dabbobin Halimatu Sa'adiyya a ƙoshe, kuna ku a rame? In kun tafi kiwo sai ku samu guri ku kama wasa, ba kwa zuwa wajen ciyawa. Ashe ba su sani ba, shugaban halitta take shayarwa, to komai nata ya zama na arziki. Makiyaya wanda ake biyan su kuɗi, ai ta yi musu faɗa, kai a ƙarshe aka ce inda na Haliman suke zuwa kuma ku je. Ta yi ba abin ba a dajin ba ne. To dai cikin haka wata rana har suke tambaya, ita Halimatu Sa'adiya take tambayar yara da suke fita kiwo. Daga cikin yaranta sai take tambaya, ni idan an fita kiwon nan me ke faruwa? A lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ya data, ya ɗaga, ya zama matashi, yakan bi yara su fita daji kiwo. Sai yaron ta yake mata, ai mama, abin da yake faruwa idan muka fita, kin ga bishiya ko hoge ko wani itace ko wani kwari, duk abin da kika sani muna tafiya, idan muka zo za mu wuce sai mu ji abin ya ce assalamu alaika ya Rasulallah.
To Halimatu Sa'adiya ta dawo da abin shayarwa akan dole, ba don tana so ba. Ta sake neman alfarma, aka sake bar mata, ta sake tafiya. A taƙaice kenan da muka zo kan Halimatu Sa'adiya. Wa makasa indaha arba'ata awamin, manzon sallallahu alaihi wasallam ya zauna a wajen Nana Halimatu Sa'adiya shekara 4, summa raddatu ila ummihi, sannan ta dawo da shi zuwa ga mahaifiyarsa Nana Aminatu, fa hadanatu, sai ta shayar da shi, ila an tuwaffiyat, har zuwa aka cika mata, wa huwa Ibnu sitti sinina, manzo sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta yi wafati. Fakafalahu jadduhu Abdul Muttalib, sai kakansa ya rene shi. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa, la yakunanna li ibni haza sha'anu. Anan abin da yake faruwa, Abdul Muttalib kowa ya sani a garin Makka babban mutum ne, yana daga cikin wanda ake jinjina musu. Akan zo ‘ya'yansa su yi masa shimfiɗa a inuwar Ka'aba. Idan aka yi shimfiɗan nan, a kewaye shimfiɗar, su suna zaune a ƙasa, sun bar shimfiɗar. Lokacin da ya fito daga gida duk sai su miƙe tsaye. Idan ya zo ya zauna, sannan ‘ya'yansa da jikanun nasa sai su zauna a gurin zaman, amma a gefen shimfiɗar a ƙasa. Saboda me? Saboda girmansa a garin Makka. To shi manzo sallallahu alaihi wasallam yana matashi, sai ya zo ya hau karin shimfiɗar, sai su ‘ya'yansa baffanin manzo ɗin sai suke jawo shi gefe, saboda a tunaninsu su sun san girman babansu, amma shi jika ne, yaro ne, bai sani ba, a nasu tunanin kenan. To amma shi kakan da ke ya sani sai ya ce, ku bar min ɗana, akwai wani babban lamari da zai faru da shi. Summa mata jadduhu, sannan sai kakan nasa yayi wafati, ya rasu, wa huwa Ibnu samaniyati a awamin, manzo sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 8. Yanzu jama'a, dan Allah dan annabi, waɗanda suke cewa iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam suna wuta, wal iyazu billahi. Rahama da irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya da lahira dan shi. Shin mutane fa yakan samu, ko kuma daga cikin sahabbai wani ya ce, ya Rasulallahi, ba ni aljanna, ya ce na baka, kuma ta bayu. Kuma amma ka yi tunanin iyayensa suna wuta, wannan wani irin daƙiƙanci? Kai baka da ƙwaƙwalwa? Wanda zai ba mutum kyautar aljanna ya ce na baka, kuma ta bayu ba hisabi, kuma wani ya ce iyayensa, wal iyazu billahi. To ‘yan uwa, mi hattara, mi kiyaye. Idan ka ji irin wannan, ka toshe kunnanka, ka ce baka ji ba, saboda jin mummunar magana ma illa ne. Summa mata jadduhu wa huwa Ibnu samaniyati a'wamin, fakafalahu ammuhu Abu Talibin, sai amminsa Abu Talib ya rene shi, fa hasana kafalatahu, ya kyautata renonsa, wa kana ahabbahu hubban shadidan, ya kasance yana son sa so mai tsanani. Shi Abu Talib ɗin nan mutum ne wanda bai da abin hannu kafin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zama yana ƙarƙashin renonsa. Amma daga lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yana cikin renon Abu Talib, sai Allah ya azurta shi da abu. Farko farko sai ya zama idan an samo abinci an kawo, matuƙar manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu za a ci abincin da shi, to a ranar kowa zai ƙoshi a gidan. Matuƙar ya sa hannu a kwanan, to kowa zai ƙoshi.
Har aka gano, to lallai sai da shi za a ci abinci, don in ba shi ba za a ƙoshi ba. Wa kana la yanamu illa ila janibihi. Abu Talib baya bacci sai ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam a gefensa. Wala ya karju illa ma'ahu. Abu Talib baya fita sai tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam inda ammihi masalal qana'ati. Nan ga amminsa shi manzo sallallahu alaihi wasallam, misalin sa shine abin da zuciyarka take so wanda ta fi komai so. Walbudi anil lahwi wal laibi. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam tun a ƙuruciyarsa yana nesantar wasa da wargi. Fakana iza hadara waqatul akali ja al auladu yakhtatifuna. Idan lokacin cin abinci yayi, yara sai su zo sai su kewaye gurin da za a ci abincin. Wa huwa qani'un bima razaqahu Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi kuma bai da damuwa, yanda ka san a ƙoshe yake yana gefe, sai an kira shi sannan tukunna zai zo cin abinci. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance a hasana qaumihi kurqan, mafi kyawun jama'arsa wajen ɗabi'a, babu wanda ya kai shi kyakkyawar ɗabi'a. Tun ƙuruciyarsa ko suka sa masa Muhammadul Amin, daga gare su fa wannan sunan yake, saboda duk abin da ka bashi ajiya, in ka dawo za ka samu abin daidai da abin da ka bashi. Wata rana cikin ginin Ka'aba sai akwai Hajar al-Aswad, wanda wannan dutse daga aljanna yake. Sai gini ya kai ana so a ɗauki Hajar al-Aswad a ajiye shi a gurbinsa. Kuma ƙabilun Larabawa sai suka yi ƙwauro. Menene ƙwauro? Suka ƙi yadda da ƙabila ɗaya ta ɗauka ta sa. Kuma su a wajensu abu kaɗan zai sa a yi matuƙar yaƙi, a zubar da jinin al'umma mayawaita. Sai suka yi shawara, to yanzu abin da za mu yi, duk wanda ya shigo masallacin nan amma ta ƙofa kaza, to duk irin hukuncin da ya yanke mana hukuncin ya yi. Kowace ƙabila ya ce ta ɗauka ta sa, mun yadda mun amince. Cikin zamansu suna jira, sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Amin ya shigo ta ƙofar. Sai kowa ya kama murna, al'amin ya zo, al'aminu ya zo, al'aminu ya zo. Da aka gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, to ga fa abin da ake ciki, mun yi ƙwauro, an rasa ƙabilar da za ta ajiye wannan Hajar al-Aswad a gurbinsa, amma duk wanda ya shigo mun yadda da abin da ya hukunta. To rahama irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ku duba fa, sun aminta sun yadda da zai ce ƙabila kaza shugabanta ya ɗauka ya sa, sun aminta sun yadda. Amma ya cire mayafinsa mai albarka, ya shimfiɗa mayafin, ya ɗauko dutsen da hannunsa mai albarka ya ɗora a kan mayafin, sai ya ce, ina shugaban ƙabila kaza na Larabawa? Idan aka ce gashi, sai ya ce zo nan. Sai da ya tara su suka kewaye wannan mayafin, kowa ya ba shi gurin da zai kama, sai ya ce to bismillah a ɗauka. Aka ɗauka, sai da aka je gindin Ka'aba, sai ya sa hannunsa mai albarka sai ya ɗora a gurbi. Shari'u, sarkin shari'a. To kaga sun aminta da cewar duk wanda ya yi yayi, Amma yanzu idan aka ce ni na yi, duk da kun aminta, to ai da ni da ƙabila ta duka muna da alfaharin mu ya sa muka yi ko? To amma yanzu kowa da kowa aka sa ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce wa asdiqahum, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam shine mafi gaskiyar su hadisan, wajen hadisi, wa a'azamahum amanatan, kuma shine mafi girman su ga amana. Babu wani wanda zaka kawo masa amana ya ajiye maka kamar manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba, muna karanta Alƙur'ani, muna jin ƙissar Annabi Musa da Fir'auna. A lokacin fita da suka tashi fita, sun fita da kayan ajiyar Ƙibɗawa, kuma duk da haka Allah ya musu tagomashi, sun je sun tsallake teku, Allah ya halakar da Fir'auna da jama'arsa. Amma idan ba ku manta ba, bayan sun fita sun tsallake, sai suka je kuma suna neman a musu abin bauta. Wani ƙauye ba suka samu kusa da ruwan ba nisa, mutanen ƙauyen suna bautar gunki, sai suka ce Annabi Musa ma ya roƙa musu Allah a ba su gunkin da za su bautawa. Kun san sirrin da yake cikin wannan tafiya da kayan amanar Ƙibɗawa? Su suna tare da Annabi Musa, annabin Allah ko? Kuma Fir'auna ya yi babban laifi, ya ce ana rabbukumul a'ala. Annabi Musa yana ta masa bakar addu'a, aka ce an karɓa. Shekara 40 aka sake, ya sake maimaita wannan kalmar, Allah ya haɗa waccan kalma da wannan ya karɓa a lokaci guda ko? Amma me ya faru a ƙarshe? Su ma kuma suka je suka haɗu da halaka don sun fita da kayan amana. A cikinsu aka samu wanda mala'ika Jibrilu ya rene shi ko ya yi musu ɗan maraƙi duk a cikin wannan tafiyar ne, saboda ya ga mala'ika Jibrilu yana zuwa wajensa, yana zuwa wajen Annabi Musa, ya ɗebi ƙasa ya zuba a cikin wannan kaya, ta zama ɗan maraƙi tana kukan iska, suka kama bautawa ɗan maraƙi. Duk gashi na cikin Alƙur'ani muna karantawa ko? To amma manzo sallallahu alaihi wasallam, idan ba ku manta ba, lokacin da zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, kafin ma nan tukun suka yi shawara abinda za su yi, kowace ƙabila a samu saurayi da makami, wai su yi masa farar ɗaya, su yi masa kisan gilla, su shahadantar da shi. Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya gaya masa halin da ake ciki, amma yanzu an yi maka izini ka fita don zaluncinsu ya yi yawa. Ku duba, sai ya ce wa Sayidina Ali, ka zauna, ka kwanta a gurbi na, ka ɗauki a baya ta karbo, sai ka tabbatar dukkanin amanar mutanen Makka ka danƙa musu, sannan muna jiran ka ka taho hijira. Kai jama'a, taron da suka yi fa don su shahadantar da shi ne, su kashe shi jama'a. Amma duk da haka shi kuma yana barin saƙon amanar su, kayansu na duniya, shi faransa ake nema. To shi kuma dukiyarsu yake cewa a mayar musu. To shine anan malam yake cewa wa azamahum amanatan, manzon Allah ya fi kowa amana. Wa abadahum anil fushi, ya nesanta ga barin alfasha, wal akhlaqi allati tudannisu rijala, da kuma ɗabi'o'in da suke munana mazaje. Hatta kana afdala qaumihi muru'atan, manzo sallallahu alaihi wasallam ya fifici mutanensa, ya fi kowa mutunci. Wa akramahum mukaladatan, ya fi kowa iya hulɗa Sun yi alkawari da wani Balarabe mushriki. Manzon Allah kwanansa 3 yana jiran wannan mutumin ya zo, kwana 3, saboda tsabar cika alkawari. Wa khairahum jiwaran, manzo sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairin su wajen maƙwabtaka. Babu wanda ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam kiyaye maƙwabtaka. Wani mushriki idan ya tashi saboda tsana, sai ya ɗebo shararsa, sai ya watso ta gidan manzon Allah. Kullum aikinsa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tattare, sai aka yi zubar shara. A bayan wasu kwanaki 3 ya ga ba a kawo sharar ba, manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa da kafafunsa masu albarka ya taso, ya zagayo, ya sallama: "Bawan Allah nan makocina lafiyarsa kuwa? Kai ka ji mai watso maka shara kwana 3 baka gan shi ba, ka bibiye shi, lafiyarsa?" Ya samu ba shi da lafiya. Ta in kana da haka ne dole ma ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Karmakalla amin abuwa mana kaɗan ɗana. Na'am, na'am, na'am. A faɗi zalika, malam ya ce domin haka sammauhu bil amin, suka amince suka ambaci manzon Allah da al'aminu. Summa arsalahu Allah, sannan Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya Rasulallah, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo rahama ga talikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu gane rahama ne, ya fita tunda mutanen Makka sun ƙi karɓar musulunci, ya tafi Ta'ifa ko? Amma suka jefe shi, suka zubar masa da jini a jikinsa. Yana dawowa a cikin nan tafiyar, sai ga mala'ikan duwatsu wanda wakilcin duwatsu yake hannunsa da mala'ika Jibrilu suka zo suka same shi, "Ya Rasulallah," cewa Jibrilu da mala'ikan duwatsu, "Allah ya ce a gaya maka in kana so duwar watsun nan gaba ɗaya zan yi musu ruwansu." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce? "Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun." Allah ka shiryar da mutane na dan su mutanen nawa ba su san ni ko waye ba. To kaga wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan aike an yi shi wa huwa Ibnu 40 sanatan, manzo sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 40. Wa makasa bi Makkata ba'da zalika 13 sanatan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna bayan haka shekara 13, in ka haɗa da 40, ya zauna shekara 13 kenan. Yad'un nasa ila ibadatillahi ta'ala, a garin Makka kenan, yana kiran mutane zuwa bauta wa Allah maɗaukakin sarki. Ga shekarunsa 40, ga shekara 13, in ka haɗa 53, shi zai baka adadin sunansa Ahmadu. A alifin nan ɗaya, ha ha ƙaramin nan takwas, ma mimun nan 40, dalun ɗin huɗu, ga huɗu ga takwas, 12, ga ɗaya can. In ka haɗa sai baka shekara 53. In ya zo maka ya ƙara shekara 10, sai ya yi wa fati ya koma zuwa ga Ubangijinsa yana ɗan shekara 63. A nan akwai wata ƙadiyya. Dattawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yana ɗan shekara 63 da kaɗan. Sayidina Abubakar ya bar duniya yana ɗan shekara 63 da kaɗan. Sayidina Umar ya bar duniya yana ɗan shekara 63 da kaɗan.
Sayyidina Usmanu shi ne ya ɗan tsallake ya sha. Sayyidina Aliyu ya bar duniya yana ɗan shekara 63 da kaɗan. Kuma a hadisi ya gaya mana daga 60 zuwa 70. To yanzu manzon Allah, Allah ya karɓe shi a wannan lokacin. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar. Abubakar ɗin nan fa shine annabi yake gaya mana cewar law zina imanu Abi Bakarin bi imani ahlil ardi larajaha alaihim. Da za a auna imanin Sayyidina Abubakar shi kadai, a kuma ɗora shi a sikeli, a ɗora na mutanen duniya. In an ce mutanen duniya, kar ka yi tsammanin a zamaninka, daga lokacin da aka halicce ta ila yawmil qiyama, sai a ɗora akan sikeli. Manzon Allah ya ce na Sayyidina Abubakar zai yi rinjaye. Ka ji irin wannan matsayi nasa, ka ji irin na Sayyidina Umar, wanda Sayyidina Umar da ido yanzu zai kalli abu ya ce, "Ka ya Rasulallah, abin nan da zai zama kaza." Yanzu yanzu sai ga mala'ika Jibrilu ya zo da aya, abin ya zama kazan, Allah ya sa shi a shari'a. To ya tafi a 63 sallallahu alaihi wasallam, khalifansa Abubakar ya tafi a 63, khalifa Umar ya tafi a 63, khalifa Aliyu ya tafi a 63. To ina da ni da kai? Saboda haka kawai ai aiki, a ɗauki mataki. Me aikin? Mu so manzo sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Abubakar ɗin nan wai ya fi kowa alaƙa da manzon Allah? Bai san rabuwa da shi, a kowane lokaci suna tare. In an ce ka kawo hadisai na Sayidina Abubakar ingantattu, wallahi an haɗa ka da aiki kaɗan ne. Amma ku ku je ku yi ta karatu, ku je ku yi ta tara hadisan, shi kawai kusaci, makalewa, ɗanfarewa da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya zama ya kowa a duniya. In karatu kake ne kuma, yarsa ta fi ka karatu. Manzon Allah ya ce rabin addinin ma a karɓa a hannun Nana Aisha ga baki ɗaya, rabi a karɓa a hannunta. Shi yasa a lokacin da malamai suke cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'iraji da jikinsa, aka tambayi Aisha, ta ce a'a, ba da jikinsa ba ne. Sai malamai suka ce ayya, wannan rabin ba ɓangarenta ba ne. Ai dama rabi aka ce mu karɓa a wajenta ko? To wannan rabin ba nata ba ne. Ita tana ina ma lokacin da aka yi Isra'in da Mi'irajin? Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam da jikinsa mai albarka ya yi. A ba da zalika 13 sanatan yad'un nasa ila ibadati Allah ta'ala, ila an atahu al-izn bil hijrati, har aka yi masa izini da yin hijira ila al-madinatul munawwarati, zuwa Madinatul Munawwara. Lokacin da yayi hijira, ‘yan uwa, da za su fito, suka zo suka zauna a Garu Saurin tsawon kwanakin nan guda 3. Aka kawo musu abin hawarsu, suka hau suka tafi. Abin da ya faru ya faru da Suraƙatu a hanya. Duk abin da ya faru dai ya faru, kowa ya san kissa. Na a bayan nan, a Madinan nan, ‘yan uwa, ƙauye ne, ƙauye. Sannan manzon Allah ya fita akan dole, izini ne daga Allah barin garin Maka zuwa Madina. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito ya ce, "Allah, ka fitar da ni daga garin da ni na fi son sa, amma ka kai ni garin da kai ka fi son sa." Saboda haka manzon Allah yana son garin Makka, garin haihuwarsa, ba dan komai ba, dan ɗakin Allah a nan yake. Kuma Maka ta samu daraja ne a dalilin manzan Allah. Shi kansa ɗakin Allah ya samu daraja ne a dalilin manzan Allah, dan za a haifi manzan Allah a gurin. To shikenan, Madina ƙauye ce, ba ma wanda ya santa. Da aka zo Madina, ‘yan uwa, yau ya kuka ga Madina? Yau ya kuka ga Madina? Kuma wani abin mamaki, har yau, har gobe, har jibi, har gata, ila yaumin kiyama, idan ka je garin Makka, hayaniya sai ka rasa inda za ka shiga. Amma idan ka zo ka shiga garin Madina, ko ba ka da nutsuwa sai ka zama mai nutsuwa. Saboda me? Ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Ko? To har yau har gobe wasu mutane ne fa aka hana su, ko? Sayidina Abubakar da Sayidina Umar, duk da matsayinsu, wani abu ya faru, to sai aka ce ba a buƙatar ɗaga murya a gaban manzon Allah, ko yana duniya ko baya duniya. To wannan ko yana duniyan ko baya duniyan shine har yau har gobe idan ka je garin Madina dole ka zama mai nutsuwa, don duk wanda yake garin nutsatse ne, a nutse yake. In kana da buƙatar ka yi hayaniya, to ka dawo garin Makka. Ga sunan alhazan, haka ne ko ba haka ba ne? To alhamdulillah. A fama kasa biha 10 sinina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna shekara 10, yad'un nasa, yana kiran mutane, ila tauhidi sani'i, zuwa kaɗaita as-sani'il hakim, Allah kenan, shine mai aikata komai kuma shine mai hikima. Fantasharal islamu, sai musulunci ya ɗaiɗaita, intisharan kasiran, ɗaiɗaita mayawaici. Wa kusiral asnamu, aka karya gumaka. Wa kuhiratil kafaratu, aka rinjayi kafirci, wal mushrikuna, da mushrikai. Walam yazal da'iyan ila Allah, manzon sallallahu alaihi wasallam bai guce ba yana kira zuwa ga Allah, ila an nazala qawluhu ta'ala, har zuwa faɗin Allah: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wa tawaffa sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Mun zauna ne zaman murna na haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi da za mu shiga cikin wafatinsa kuma, wallahi kowa sai ya yi hawaye. Dole, ko kana so ko baka so, wallahi sai ka yi hawaye. A wani mushriki sai ya tambayi wani musulmi, wai ko ya in kuka je wajen kabarin annabin kunnan sai mu ga kuna kuka? Sai ya ce, wallahi na sa kuɗi. Kaga dai caca haramun ne ko? Sai ya ce, to wallahi na sa kuɗi, kai ai ba musulmi bane ko? Ya ce ya ce, to in muka je idan baka yi hawaye ba, wallahi ka ci kuɗin. Mutumin nan sai ya yadda. Da suka zo kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, musulmi yana kuka, mushriki yana kuka, sallallahu alaihi wasallam. A to ai kuɗi ba su ciwo ba kenan. Sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yan uwa, bari in sanar da mu wani abu, ko mun sani ko ba mu sani ba. Menene alƙiblar sallar mu? Ku ce mun ɗakin Ka'aba, Makka ita ce alƙibla ba? In dai ya zama ga ta kana kallanta ka bauɗe, baka da sallah ko? Ko kuma a zaman mun nan sai ka kalli arewa, kana da iko ka kalli gabas, sai ka kalli arewa, kana da sallah? Baka da sallah. To menene alƙiblar sallah? Makka. Menene sirrin sallah? Makka. Ka'aba kenan ba? To akwai alƙiblar mala'iku. Ina ne alƙiblar mala'iku? Suna da alƙibla Annabi Adam.
Dan Iblisu yana cikin su tsawon shekaru masu yawa, yana karantar da su shekaru masu yawa. Amma da Allah ya ce da Iblis da mala'iku gaba ɗaya ku yi wa Adamu sujjada, sujjadar ma fa ta sunkuyawa ce, ba ta ɗora goshi a ƙasa ba ne, don an da Adamu alƙiblar mala'iku ko? Lokacin da mala'iku gaba ɗaya suka yi, Iblis ya ƙi, bai halaka ba? Ya halaka. Daga lokacin aka haramta masa aljanna, ba shi ba ita har abada. Don me? An ce ya yi wa Adamu sujjada ta sunkuyo, ya ce ba zai yi ba, amma mala'iku duka sun yi. To sai ya zama suna da wata alƙibla, Baitul Ma'mur, ita ce muke karantawa a kullum. Mala'iku 70,000 suna shiga su yi ibada su fita, gobe ma 70,000 su shiga su yi ibada su fita, kullum har a tada alƙiyama ba mala'ikan da za a maimaita shi. A nan ana so ka gane wani abu, cewar ibadarka ba komai bace a wajen Allah. In kai ma kanka kai wa, ba ta ƙarar Allah da komai. Sannan suna da wata alƙibla, ita ce al'arshin Allah. Mun ji alƙiblar su guda uku. Annabi Adam alƙiblar su ce, in ka saba masa ka halaka. Baitul Ma'mur alƙiblar su ce, sannan al'arshin Allah alƙiblar su ce. Mun ji wannan. Wannan na sallah wajibi ne, wannan na mala'iku wajibi ne. Akwai alƙibla, duk inda ka ga ana zikiri an yi da'ira, menene alƙiblar wannan da'irar da aka yi, wannan zagayen da aka yi? Sannan masu darasin Alƙur'ani in sun kewaye suna darasu, wannan da'irar ita ce alƙiblar, in ka saba mata baka da rabo ko? Sannan masu karatun ilimi, wannan da'irar da suka yi nan ne alƙiblar, nan sirrin yake, in ka koma gefe baka cikinsu. Wannan kuma mustahabi ne, ba farilla ba ne. Su masu zikiri, Allah ya ce jalisuhum la yashqa, abokin zaman su ma baya tsiyacewa. In suna zikiri sai ka zo akwai wata buƙatar ka a wajen wani a wajen su, ka zauna kana jira, to Allah ya ce kai ma ka shiga, abinda aka ba su kai ma an baka. Wannan shine alƙiblar darasu, alƙiblar makarantar ilimi, alƙiblar me muka faɗa guda ɗaya, guda uku ne. To shikenan, sai alƙiblar wa ‘yan uwa? Akwai alƙibla ta addu'a, ita ce sama. An ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga hannunsa sama yana addu'a, mayafinsa yana faɗuwa, ana ɗauka ana bashi, saboda sirrin addu'a yana sama, alƙiblar addu'a tana sama. Ana ɗaga hannu sama, in ka kifa hannunka ƙasa kace kana nema, ba za a baka ba. Duka mun ji wannan? To akwai wata alƙiblar, ko mun sani ko ba mu sani ba. Alƙiblar karɓar ayyuka gaba ɗaya ita ce Sayyidina Rasulullahi. Ko ka sani ko baka sani ba, aikinka gaba ɗaya sai manzon Allah ya yarda da shi, ya yi masa signing, sannan ya karɓu. In bai yarda da aikin ba, bai yi wa aikin signing ba, aikinka ba zai karɓu ba. Wannan kuma ba za a yi da shawararka ba, don wa'yancan ma ba da shawararka aka yi ba ko? La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah ba a tambayarsa dan me ka sa alƙibla Maka, ko dan me ka sa alƙiblar addu'a sama, ko dan me ka sa alƙiblar zikiri da darasu da ilimi wajen zagaye, ko dan me, ba a tambayarsa, yanda ya so haka yake yi. Ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam Shine alƙiblar karɓar aikinka, ko ka sani ko baka sani ba. Ta duk kuma inda aka kuskure alƙibla, aikin babu. Na ce muku akwai na wajibi, akwai na mustahabi. To da addu'a ko da wannan da'irar ta zikiri da darasu da ilimi, wannan mustahabi ne. Amma kallon alƙiblar sallah, ko jahili ya san da gangan ka kalli yamma baka da sallah, ko jahili ya san wannan ko? To shikenan. Kuma kowa ya san tun daga shedan bai bi Adamu ba, an kore shi, zai tafi wuta. Kowa ya san wannan ko? Wannan wajibi ne. To sama ma mustahabi ne. In ka ga dama kana zauna kana addu'a ka ki ɗaga hannun, in Allah ya so ya biya, in ya so kuma ya ki biya. To amma na manzon Allah, yanda Ka'aba take wajibi, yanda mala'iku nasu yake wajibi, yanda to kowa aikinsa sai ya kai gaban manzan Allah. In manzan Allah ya yadda, aikin ya karɓu. In bai yadda ba kuma, aikin bai karɓu ba. In baka sani ba, daga yau ka sani. To da Allah da annabi sai ka zama maƙiyinsa, anya zai karɓi aikin? In ka taba shi sai ya ce, a ai shi ba maƙiyi ba ne. To kai me? An ce salati 10 ga annabi, ka tashi, me sunanka? Da an kira sunan babanka, kai babanka bawan Allah, mutumin kirki mai kyauta, ai mun zai tashi. To ashe annabin maƙiyinsa ne, shi yasa ya tashi. ‘Yan uwa, wani mai ibada da gaske, irin waliyan nan masu ibada wanda banda ibadar fa ba su da aiki, ya fara ibada ya yi shekaru masu yawa. Ran nan cikin ibadarsa da ya zauna, azkar nasa da ya yi gaba ɗaya, sai manta bai yi wa annabi salati ba. Da ya kwanta bacci ya ɗauke shi, sai ga manzon Allah ya zo masa, ya ce, a wane, kai da kake da ƙoƙari ibada kullum, kuma yau an yi ibadar ba a yi min salati ba? Sai bawan Allah nan, waliyin nan, ya ce, wallahi ya Rasulallahi, na shagaltu da yi wa Allah kirari da yabo, sai na manta yi maka salati. Sai manzon Allah ya ce, kaga kuwa da za ka zo da sallar mutanen duniya daga farkon duniya ila yaumil qiyama, ka zo da azumin mutanen duniya tun daga aka halicci duniya zuwa ƙarshenta, ka zo da karatun mutanen duniya, ka zo da sallar aljanu, ka zo da azumin aljanu, ka zo da karatun aljanu, ya ce wallahi idan baka zo da salati a cikin kayanka ba, ba za a karɓa ba. To ‘yan uwa, yana da kyau mu san waye manzan Allah. Ko waɗanda kake ji fa bayin Allah nan da kake ji ake ta zagin su, waliyan nan bayin Allah, su fa abin da suka riƙe kawai shine jin tsoron Allah, san manzan Allah. Jin tsoron Allah, san manzan Allah, shike nan. Da haka suka gagara kake jin sunansu. Mutum sai ya yi shekaru ɗaruruwa, amma sunansa yana nan kamar jiya ya tafi. Me yasa? Yana jin tsoron Allah kuma yana son manzan Allah. ‘Yan uwa, akwai wasu waliyai guda biyu, bari in ba ku kissar su kaɗan. Waliyan nan guda biyu, ɗayan nan yana jin tsoron Allah matuƙa, yana jin tsoron manzan Allah, yana jin tsoron ya ɗanyi wani aiki kiris rashin ladabi ga janabin manzan Allah, manzan Allah ya ƙi shi. Ko? To ɗaya kuma yana son Allah matuƙa, yana kuma son manzan Allah matuƙa. Kaga ɗaya ya riƙe jin tsoron Allah da jin tsoron manzan Allah, ɗaya kuma ya riƙe son Allah da son manzan Allah, ko? To wannan waliyan guda biyu idan suka shiga dokar daji, Duk namun daji da ka sani wanda kai kake jin tsoronsa, sai kawai ya zo ya hau jikinsa. Maciji ai abin tsoro ne ko? Amma zai zo ya hau jikinsa. Wane ne? Mai son Allah, mai son manzon Allah. Sai Allah ya sa duk namun daji kuma suna son sa. Don me? Don yana son Allah, yana son manzon Allah. Shi kuma ɗaya wancan waliyin wanda yake jin tsoron Allah, yake jin tsoron manzon Allah kar ya yi su'ul adabi, annabi ya kore shi, idan ya shiga daji, shigarsa ke da wuya, din namun dajin kowanne gudu. Don me? Suna tsoronsa. Me yasa? Yana tsoron Allah, yana tsoron manzon Allah. To ‘yan uwa, manzon Allah nan da kuke ji ana ta abu a kansa, wallahi tallahi ba na kusa ba ne, ba na kusa ba ne. Allah yana aikata abinsa yadda ya ga dama ko? To gobe alkiyama akwai wasu mutane guda biyu, ɗaya sunansa Muhammadu, ɗaya kuma sunansa Ahmadu. Amma iyayensu sun yi wa annabi hidima, sun yi masa salati mai yawa, sai suka sa dan soyayya, dan suna son annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai aka yi rashin sa'a, ‘ya'yan sai suka kangare, sai suka fanɗare. In ka ce ya haka, sai mu ce maka a to ya haka. Annabi Nuhu ba ɗansa ina ya tafi? Annabi Adamu ɗansa ina ya tafi? Matar annabi Lodo ina ta tafi? Saboda haka dan kana bawan Allah ka samu ɗa ba bawan Allah ba, dama darasin ya gabata a baya. To amma fa wayannan mutanen guda biyu, ga Muhammadu ga Ahmad ko? To gobe alkiyama ba su da aiki mai kyau, amma idan suka zo sai Allah ya ce mala'ikun rahama, eh, ga Muhammadu can, ga Ahmad can, ku je ku sa su aljanna. Sai su ce a to Ubangiji, mu fa a duniyan nan shashanci kadai muka riƙe, me muka yi na shiga aljanna? Allah sai ya ce wanda aka sa masa sunan masoyina, me sunanka? Muhammadu. A ina sunan masoyina ne. Me sunanka? Ahmadu. Sunan masoyina ne. Dan haka aje a sa ku a aljanna, hisabin ma ba za a yi ba. To kana da magana? A gaskiya na gaji, na gaji, na gaji. To ‘yan uwa, mu duba waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata kalma ce a Alƙur'ani, ga almajirai nan mahaddata Alƙur'ani, ra'ina wa qulun zurna wasma'u. Wannan kalmar tana da baki biyu, harshen damo. Larabawa kalma ce mai kyau a wajensu, Yahudawa kalma ce mummuna a wajensu. Ɗaya ra'i nan ta tsaya na daban, ɗaya kuma ra'ina a haɗe take. To, su Larabawa, musulmi, sahabbai, idan suka ce wa manzon Allah ra'ina, suna nufin ɗan saurara mana ya Rasulallahi, wannan ɗin mu riƙe sai a ƙara mana na gaba. Kun san a nan ma kullum ina sanar da mu cewa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ga yanzu akwai matasa mahaddata Alƙur'ani mayawaita, su a zamaninsu karatunsu mun ji mun haddace, mun ji mun san fassara, mun ji mun san ma'ana, mun ji mun yi aiki da shi. Idan suka karɓi aya ɗaya Sai an haddace ta, sai an san fassararta, don sanin fassara daban, sanin ma'ana daban. Wayannan da kuke ji suna zage-zagen, fassarar ma ba su sani ba balle ma'anar. Fassarar ma ƙamus ya ɗauka ya duba ta, ba a gaban malamai ya yi ta ba. To shikenan, sai ya zama wannan kalma tana da harshen damo baki biyu. Larabawa idan suka ce ya Rasulallahi ra'ina, suna nufin ɗan saurara mana mu riƙe wannan sannan a ƙara na gaba. Su kuma Yahudu a wajensu kalmar mummuna ce, wai wal iyazu billahi, wai mai raunin hankali. Idan sahabbai sun gaya wa manzon Allah, sai Yahudawa ma su zo su gaya wa manzon Allah, amma ƙudurinsu a zuciyarsu wannan mummunar kalmar. Sai Allah ya ce to kalmar ma an zare ta daga Alƙur'ani, an zare ta daga yare ila yaumil qiyama. Wasu fa suna faɗatta ne da kyakkyawan manufa ko? Wasu kuma da mummunar manufa. Allah ya ce to na haramta kalmar a duniya ga baki ɗaya. Sai me kuma? Saboda wa aka yi wannan? Saboda manzon Allah. To ‘yan uwa, manzon Allah nan mu duba a gobe alkiyama akwai wata tsayuwa da za a yi mai matuƙar wahala, wacce in za a shekara ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ba zai taɓa ƙasa ba. Me yasa? Matsi. Wallahi inda za a nuna maka filin da za a yi taron alkiyama a yanzu a ganinka na ido, wallahi ba zai ishi mutanen Borno State ba. Amma a nan za a yi taron alkiyamar mutanen duniya A to Z. In za a yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, a yi shekaru ana yi, ba zai taɓa ƙasa ba don matsi wani a cikin wani. Tsayuwa ta yi tsayuwa ranan nan yanzu ka san tsakaninmu da ita irin shamaki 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 da aka sa don kar ta yi mana zafi. A wannan ranar sai a janye shamakin gabaki ɗaya, sai a kawo ta tsakaninta da kayuwanmu bai wuce masayin tozali ba, ɗan tsinken nan. Ƙwaƙwalwa tana tafasa. Allah ya yi fushi, ya ƙi kula kowa, an yi shekaru a tsaye. To sai masu hankali, bayin Allah, masoya manzan Allah, kar ka yi tunanin malamanka ne, ba malamanka ba ne. A cikin wanda za su je, kaji an ce maka akwai sahabin annabi? Babu, ba wani sahabi a ciki. Me yasa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan hadisin soyayya, sai sahabbansa suka ce mu ne, ya ce ba ku ba ne, ku abokanai na ne, masoyan suna nan, nan gaba za su zo. Ashe kaga ba sahabban annabi ba ne ko? To shikenan, sai tsayuwa ta yi tsayuwa, wannan malaman da ka rena kake zagin su, kake zaton ba su ne malaman ba, kuma su ne malaman, su ne za su yi tunani, ai kowane annabi yana tare da sahabbansa, ba sai ka ji ana bari in je ba ko? To sai su ce wai tsayi wannan kan haka za a yi ta yi, wallahi ɗan wuta ya kwammace a yi hisabi ya tafi wuta, shi a zatansa da wannan tsayuwar da ake gara cikin wutar. To sai wannan bayan Allah waliyan su yi tunani cewar kai, abin nan ba zai yiwu ba, dole a samu wanda suka isa su yi wa Allah magana. To.
Suwaye ne? Sai su shawara, yanzu abin da za mu yi, mu tafi Adamu, wajen Adamu abul bashari. Kowa ya zo duniya ya zo sanadiyar Adam, mu je wajen sa. Eh, to shikenan. Sai aka zo wajen Adamu. Kai ne muka ji Allah yana maka kirari a cikin Alƙur'ani, inna Allah hastafa Adama. Saboda haka yau al'amari ya kai inda ya kai, mun zo ka je wajen Ubangijinka don mu ‘ya'yanka ne, ka cece mu. Ya ce, wa ya gaya muku? Kun manta a aljanna aka ce mun ga itaciya kaza kar na ci, na ci? To fa yau ina jin tsoron Allah kar ya tada maganar cin itacen nan. Amma shawarar da zan baku, ku tafi wajen Nuhu alaihi salam, shine farkon manzo. Idan kuka je, tun da shi manzo ne, to ina ga zai muku wannan iso zuwa ga Allah. Idan aka zo wajen Nuhu, ya Nuhu, kai ne muka ji Allah yana maka kirari, salamun ala Nuhin fil alamin. Saboda haka mun zo, wannan tsayuwa ta yi tsayuwa, an rasa yadda za a yi. Saboda haka roƙa mana Allah a yi hisabi, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ma ya tafi aljanna, wannan tsayuwa ta isa haka. Annabi Nuhu sai ya ce musu, to ni fa ni ne na yi addu'a aka halakar da mutanen duniya gaba ɗaya, kuma yau ina tunanin kar Allah ya tada wannan magana ta halakar da mutanen duniya. Saboda haka shawarar da zan baku, ku tafi wajen Ibrahim, shine Kalilullah, Allah ya zaɓe shi Khalil. In kuka je zai muku jagora. An zo wajen Kalilu, kai Allah ya zaɓa, kai ne badaɗe, saboda haka mun zo kai mana jagora. Wata kazallahu Ibrahima khalila, mun ji Allah yana maka kirari, ya zaɓe ka badaɗe. Shin kun san badaɗe? Badaɗe shine duk abin da ya hukunta ya hukuntu. Kana da wani aboki, in dai sunansa badaɗe a wajenka, baka sani ba, ya ce ya ɗauki ‘yarka ya ba wa ne, ba a ta da wannan. In dai an ce kai badaɗe ne, to wannan badaɗen naka duk abin da ya hukunta shi kenan. Allah haka ya ɗauki Annabi Ibrahim. To da aka zo wajen Ibrahim, ya ce kai, akwai abubuwa guda uku sun faru. Wata rana muna cikin tafiya da iyali na Saratu, akwai wani azzalimin sarki, in ya ga matarka kyakkyawa yana kwacewa. Da muka zo ya tambaye ni, sai na ce ‘yar uwata ce. To shi ‘yan uwantakan nan yana fa nufin addininsa ɗaya da nata, almuslimu akul muslimi. To shikenan. Sannan lokacin da mutanensa suka fita idi, shi kuma ya sare gumaka gaba ɗaya. Me ya faru? Ya ce yana zaton babban nan shi ya aikata, ku tambaye shi. A nan sai ya ce ina jin tsoron kar Allah ya tada wannan magana. Ko a cikin tafiyarsu, fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni saqim. Ka san mutanensa suna da ilimin taurari. Da ya duba sai ya ce kai, shi fa ba shi da lafiya, saboda haka ba zai bi su a tafi wannan bautar gunkin ba. To ai haka ne, yaya annabin Allah zai bi mushrikai a tafi a je a yi bautar gunki? Ai dole akwai rashin lafiya na zuciya. Ko yanzu a matsayinka na musulmi ba za ka jure kafirai suna abubuwa na kafirci ba ka da ikon magana, amma zuciyarka za ta yadda? Ba za ta yadda ba. Annabi Ibrahim ya ce to wannan abubuwan guda uku, wai shi a wajensa karkaji ya ce ya yi ƙarya, kai ka ce ya yi ƙarya. Malamai abin da suka ce, Idan annabi ya aikata abu, ya zargi kansa akan abun, to a cikin mutanen da ba annabi ba, mai aikata irin wannan shi waliyi ne. Bas, waliyi ne. To shikenan, an zo wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce wallahi ba zai yiwu ba, amma abu mai sauƙi, ku tafi wajen Musa, shi Allah yake ce masa Kalimu, Allah yana magana da shi ba mala'ika a tsakani. Saboda haka tafi wajen Musa, salamun ala Musa wa Harun. An zo wajen Annabi Musa. Annabi Musa zai ce musu mai na mari Baƙibɗe ya faɗi ya mutu, ina jin tsoron yau kar Allah ya tada wannan magana. Kuma fa lokacin da ya mari Baƙibɗan, kun san dalilin marinsa? Mutane ne guda biyu suna faɗa, ba kuma faɗa ba. Wannan Baƙibɗe ne ɗan ƙabilar Fir'auna, wannan Banu Isra'ila ne ɗan ƙabilar Annabi Musa. Shi wannan Baƙibɗe sai ya ce wa ɗan ƙabilar Annabi Musa, maza ɗauki itacen nan, maza ka kai gidan sarki, saboda Banu Isra'ila su ne masu aikin wahala. Suka fara faɗa, sai ga Annabi Musa, ɗan ƙabilar Annabi Musa, sai ya kai kukansa wajen Annabi Musa. Baƙibɗan nan saboda isa, sarkinsu shine sarki, sai ya gaya wa Annabi Musa baƙar magana, ya ce wai ya fasa ɗora wa wannan Annabi Musa ne zai ɗauka kai gidan Fir'auna. Annabi Musa da ya ɗan mangare shi, ya gashi ya faɗi ya mutu. Me ya ce? Ya ce wannan aikin shaiɗan ne, amma rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, faghfara lahu. Take ba ya ce Allah qala haza min amali shaitan, wannan abu da dai aikin shaiɗan ne, amma ina neman gafararka. Take Allah ya ce to na gafarta maka. Ba an wuce gurin ba. Amma lokacin da aka zo wajen Musa yau, sai ya ce ina, wallahi ina jin tsoron kar Allah ya tada maganar kisan kai da aka yi, ba zan iya ba. Maza ku ce wajen Isa, shine Allah yake masa kirari Ruhullahi, ku je wajensa. An zo wajen Annabi Isa. Annabi Isa zai ce ai in akwai laifi ma a duniya, ni na fi kowa laifi. Me yasa? Sun ce ni Allah ne, sun ce mahaifiyata Allah ne, sun ce ni ɗan Allah ne, to akwai wani laifi da ya wuce wannan? Annabi Isa zai ce wahala suke baku, ku zo ku wuce wajen Muhammadu, ku je ku same shi. Ana zuwa wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai ce ana laha, ni ne dama wanda na cancanci wannan. To ‘yan uwa, in ba ana so a nuna mana martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, me yasa aka biyo layi? Don a nuna maka wanda kake tunanin ya isa zai yin a ranar, shi ba komai ba ne. Dukkanin annabawa da manzanni, ka sani kowa yana rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, ko yana rabbi nafsi nafsi, kowace ruwaya ta zo. Amma a wannan taron da kake ji, manzon Allah shi kadai yake rabbi ummati ummati, rabbi ummati ummati. Amma dai yanzu kan malam gaskiya zaka karɓe ni. Bismillah.
To, Allah ya saka wa malam da alheri. Ku kawo malam ruwa, amma ba mai sanyi ba. Allah ya saka, ba mai sanyi ba. Allah ya saka wa malam.